Mu nuna yadda ake sayar da coins na DOGS daga dollar, sorry, daga coins zuwa dala a cikin exchange na Binance. So da farko shi a Binance za ka je cikin wajen wallet ne, wallet. A sauran exchange asset ne, shi kuma wannan wallet ne. Ga nan inda aka sa wallet a nan ƙasa. Wallet. So in kun lura duka interface ɗin ɗaya ne, kawai language ɗin suke canzawa. So sai mutum ya shiga wajen wallet. So ga shi nan na danna kan wallet. So wallet a nan wajen ne mutum zai ga abin da ya mallaka. Amma ta ya za ya gane abin da ya, ta ina zai ga abin da ya mallaka? Shine zai duba nan wajen. Kun ga nan an sa overview, nan spot, nan funding. So walau abunka yana cikin spot ne ko kuma yana cikin funding. A cikin biyun nan za a samu ɗaya. So sai ka je ka danna spot in yana ciki, sai ka yi search. Idan kuma yana cikin funding ne, sai ka je ka yi search. Idan yana cikin funding ne, za ka yi transfer ɗinsa ka dawo da shi cikin spot. Saboda a cikin spot ne ake iya sayarwa. Yanzu misali ga shi nan mun je mun duba spot. So kun gani spot. So spot a nan wajen ne za ka yi searching ɗinsa a ƙasa. Kar ma ka wahalar da kanka kana searching a daidai nan wajen. A daidai nan wajen akwai wajen searching nan wajen misali. A nan ne za ka zo ka rubuta DOGS. DOGS. Kun gani ya fito. Kun ga DOGS ya fito a sama ba? Sai ka danna kansa. Kana danna kansa, ya riga ya display maka balance ɗinka da sauransu. To yadda za ka sayar da shi shine sai ka fita. Sai ka fita ka tabbatar DOGS ɗinka yana nan a ƙasa nan wajen. Bayan ka fita a ƙasa akwai inda aka saka trade. Trade. Bari in nuna muku trade ɗin nan. Trade. Idan fa ka tabbatar coins ɗinka yana cikin spot ne. Idan yana cikin funding ne, misali nan funding ɗin. Funding bari in taɓa ku gani. Gashi nan na danna funding. Idan yana cikin funding ne, ka zo ka yi searching ɗinsa ka same shi a cikin funding. To za ka je ka danna kansa. Idan ka danna kansa ko kuma za ka je yauwa idan ka danna kansa misali kamar wannan bank ɗin, sai ka danna kan transfer. Idan ka danna transfer sai ka miyar da shi coins ɗin. Misali yanzu kun ga nan wajen ga yanda aka sa coins na bank ba. Idan DOGS ne za ka zo ka yi searching ɗin DOGS ɗin ka saka shi a nan wajen, ka danna sai ka yi searching ɗinsa sai ka saka shi. Bayan ka saka shi sai ka zo kun ga nan an sa funding to spot wallet. So sai ka yi transfer ɗinsa from funding to spot wallet. Nan wajen da aka sa max ɗin nan za ka zo ka danna max. Kana danna max nan zai sa maka ka danna confirm, sai ka yi confirming, shi kenan ya koma zuwa spot wallet. Saboda a spot wallet ne ake iya sayarwa. Yanda ake transfer ɗin nan shine idan misali spot yana sama, yanzu misali ga shi nan. Kun ga nan wajen? Misali spot yana sama ba kuma kana so a ce spot ne ya zama yana ƙasa. To za ka zo ka taɓa nan wajen ne. Wannan alamun wannan wajen shine za ka taɓa. Kana taɓa shi sai ya miyar da spot ya koma ƙasa, funding ya koma sama. Bari in taɓa shi ku gani. Gashi nan na taɓa shi. Kun gani spot ya koma ƙasa, funding ya koma sama. To daga funding ne za ka dawo da shi zuwa spot. Kana yi shi kenan sai ka danna max. Kana danna max sai ka danna confirm, shi kenan ka gama. Wannan idan coins ɗinka yana cikin funding ne. Amma idan ka zo kawai ka same shi a cikin spot ne. Ka zo kawai sai ka gan shi a cikin spot. Kana ganin shi a cikin spot shi kenan ka huta. Sai ka fita. Sai ka zo nan ƙasa, nan ƙasa ga can ƙasan nan bari in nuna muku. Kun ga nan inda aka sa trade ɗin nan? Nan wajen trade ɗin za ka zo ka danna. To bari in danna ku gani. Gashi na danna. Kana dannawa a nan sama. A nan sama ga inda aka sa BTC/USDT. Sai ka zo ka danna kai. Ka danna kai. Gashi na danna kai. Nan ne zai baka dama ka yi searching coins ɗin da kake so ka sayar. In DOGS ne sai ka zo ka danna wajen search ɗin nan. Sai ka danna sunan DOGS. So yanzu ba a yi listing ɗin DOGS ba, ba za mu gansu a nan ba amma za mu ga wani coins masu kamanninsa. So in kun lura misali na sa Doge. Na sa DOGS ya fito mun da Doge. Kun ga akwai DOGS USDT, akwai DOGS FDSDT, akwai DOGS gasu nan sunayen DOGS iri-iri daban-daban. So dole ne sai DOGS mai USDT za ka je ka taɓa ka yi amfani da shi. So yanzu kun ga mun samu DOGS/USDT, sai mu zo mu danna kan DOGS ɗin nan. Gashi nan na danna kansa Doge kai. Kana dannawa Abu na gaba da za ka yi shine sai ka mayar da shi kan sell. Ga nan sell a nan wajen sell. Sai ka zo ka danna kan sell. Kun gani? So abu na gaba shine nan wajen za ka gan shi yana kan limit ne. To tunda yana kan limit ne, ba za ka sayar da shi a kan limit ba, za ka mai da shi kan market. Sai ka zo ka danna kan wajen limit ɗin nan. Kana danna za ka ga market a ƙasa, sai ka taɓa market. Shi kenan ka saita shi. Maybe in ya fito maka da wani abu kawai a ƙasa ka danna yes. Yes. Ko kuma ka danna cancel daga saman nan, ga nan alamun cancel, sai ka danna. Yauwa. So abu na gaba da za ka yi shine ka tabbatar nan yana market kuma nan yana sell. Sai nan wajen ne da za ka ja percentage na abin da za ka sayar. In 5% ne, in 50% ne yana tsakiya. In 25% ne yana nan. In 75% ne yana nan, in 100% ne yana nan. So misali 100% kake so ka sayar, sai ka zo ka ja shi zuwa ƙarshe. Bari in ja ku gani. Gashi nan na ja, na koma ƙarshen 100%. Abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo ka danna sell. Kana danna nan wajen shi kenan ka sayar da Dogs ɗinka from coins to dollar. Shi kenan ka gama, kuɗinka ya koma dala. Idan kuɗinka ya koma dala ba ka da matsala, ko shekara zai yi ba zai lalace ba. Yadda za ka yi ka gane coins ɗinka ya shigo, sai ka zo kan wallet ɗin nan, sai ka danna kan wallet. Kana danna kan wallet, idan yana cikin spot ne, spot ne nan wajen spot kenan, sai ka zo ka danna kan spot. Za ka gansa a ciki USDT za ka gani, kuma a nan ma za ka ga balance ɗinka, a daidai nan wajen za ka ga balance ɗinka. So abu na gaba da za ka yi shine sai ka je ka yi P2P. P2P kuma in za ka yi P2P sai ka tabbatar dalanka tana cikin funding ba tana cikin spot ba. Idan dalanka tana cikin spot ne, sai ka yi transfer ɗinta daga cikin funding. Kana yi sai ka je ka yi P2P ɗinka. Amma ku sani a cikin Binance ba a yin P2P. Abin da za ka yi a Binance shine sai ka je ka da wannan dala ɗinka da yake cikin spot ɗin, sai ka sayi wata coins mai sauƙi. Coins mai sauƙi misali kamar XLM ko Notcoin ko wani coins dai mai sauƙin gas fee. Sai ka ɗauki wannan coins ɗin idan ka saye ta, sai ka tafi wata exchanger, sai ka ɗauko wallet address da ka san akwai ta a wata exchanger kamar Bitget ko Bybit. Sai ka zo sai ka yi pasting, sai ka yi withdrawing. Kana withdrawing coins ɗinka zai dira a can wancan exchanger ɗin. Yana dira sai ka sayar da dala, ai ka sayar da koma dala, sai ka yi P2P ka sayar ka samu kuɗinka. To wannan yadda ake abun kenan. Allah sa mu dace.